Birtaniya ta ce wani jirgin ruwa ya kama da wuta a gabar ruwan birnin Doha na ƙasar Qatar. Harin ƙuna baƙin wake ya halaka 'yan sanda 14 a Pakistan. Attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, Aliko Dangote, zai gina matatar man fetur a Kenya. Rundunar sojin Birtaniya ta ce wani jirgin ruwa ya kama da wuta a gabar ruwan birnin Doha na ƙasar Qatar bayan kai masa hari da aka yi da makami. A nata ɓangaren, cibiyar nazari kan hadadar kasuwancin ruwa ta Birtaniya UKMTO ta ce an samu damar kashe wutar kuma babu wanda ya samu koda kwarzane a sanadiyar tashinta. Ta ƙara da cewa tuni hukumomi suka ƙaddamar da binciken gano daga inda harin ya fito. Sannan ta shawarci masu jigila a gaɓar ruwan na yankin Gabas ta Tsakiya su ƙara kulawa sosai, kuma suka yi rahoton duk wani abu da suke tababa a kai. Amurka da Iran na ci gaba da zargin juna da karya ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wutar da suka yi gwabza yaƙi, sanadiyar artabin da sojojin ƙasashen biyu ke ci gaba da yi a mashigin Hormuz. Isra'ila ta mayar da mutane biyu 'yan fafutuka zuwa ƙasashensu bayan jagorantar shigar da kayan agaji zuwa yankin Gaza ta cikin jirgin ruwan nan na Flotilla, bayan barin gaɓar ruwan Girka a ranar 30 ga watan Afrilun da ya gabata. Mutanen sun hada da Saif Abu Shak, ɗan ƙasar Spain mai tushe da Falastinu, sai ɗan ƙasar Brazil mai suna Thiago Avila, waɗanda suke cikin tarin 'yan gwagwarmayar da suka kai kayan tallafi ga al'ummar Gaza. Ƙasashen Spain da Brazil ne suka buƙaci hanzarta sakin mutanen nasu, bayan da wata kotun Isra'ila ta zarge su da karya ƙa'idojin ƙasar na haramta shiga Gaza da ma sauran yankunan da ke ƙarƙashin ikon ta yanzu haka. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Pakistan sun tabbatar da mutuwar 'yan sandan ƙasar 14 tare da jikkatar wasu biyar sanadiyar harin ƙunar baƙin wake da aka kai wa mota, wato da aka kai da mota kan jami'an a lokacin da suke binciken ababen hawa a garin Bannu na yankin Khyber Pakhtunkhwa. Babban jami'in 'yan sandan Bannu, Muhammad Sajjad Khan, ya ce motar ƙunar baƙin waken cike take da bama-bamai waɗanda bayan fashewarsu ne kuma sai 'yan bindigar suka buɗe wa 'yan sandan wuta, baya ga harin jirage marasa matuƙa a cikin daren Asabar. Bannu na cikin yankunan Pakistan masu iyaka da Afghanistan da ke fama da hararen ta'addanci a 'yan shekarun nan. Lamarin da ya haddasa barkewar yaƙi tsakanin Islamabad da Kabul a baya-bayan nan, wanda ya sanadiyar mutuwar ɗaruruwan sojojin ƙasashen biyu makwabtan juna. Attajirin nan da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, ɗan Najeriya Aliko Dangote, ya fara shirin gina katafariyar matatan man fetur a ƙasar Kenya, wadda za ta rinka tace ganga 650,000 a kowace rana, wadda zai kashe kuɗi kimanin dala Amurka biliyan 15 zuwa biliyan 17. Jaridar nan mai wallafa sha'anin tattalin arziki da kasuwanci ta Birtaniya, Financial Times, ta rawaito Dangote na cewa hankalinsa ya koma kan birnin Mombasa na Kenya da ke yankin gabashin Afirka sakamakon arzikin gaɓar ruwa da birnin ke da shi. Fitaccen ɗan kasuwar ya kwatanta birnin Mombasa da lardin Tanga na Tanzania, wanda ke da katafare tashar ruwa mai hada-hadar gaske, har ma ya ce a Kenya za a fi samun kasuwanci sosai saboda haɓakar da ƙasar ta samu. To sai dai Dangote ya shaida Financial Times cewa yanzu dai komai na hannun shugaban Kenya William Ruto don samun amincewarsa wajen gina matatar ko akasin haka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Haka zalika muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. Muna godiya, sai kuma yanzu sharhunan bayan labaran tare da Khadija Ahmad Rufa'i. Ai saurare lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla, a Najeriya, inda a yayin da ake neman tabbatar da kawo sauyi cikin batun mulkin ƙasar, dubban 'ya'yan jam'iyyar adawa ta NDC ne suka kammala wani babban taro a birnin tarayya Abuja, taron da ke zama irinsa na farko a ɓangaren jam'iyyar da aka kafa cikin watan Fabrairu wanda ya shuɗe, inda aka amince da fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasar daga kudancin Najeriya. Ga dai wakilinmu Ubale Musa ɗauke da ƙarin bayani.
Nasara!
NDC!
Nasara!
Nasara!
NDC!
Thank you very much. Our
Dubun dubata na magoya bayan jam'iyyar NDC kenan a lokaci na babban taron jam'iyyar da ke zama irinsu na farko a Abuja. Taron dai yana zama babbar dama idanun jigajigan jam'iyyar da ke da burin tallata tudu da gangaren ƙasa a lokaci na kankane. To sai dai kuma na kan gaba a zuciyar mahalarta taron dai na zaman ɗaukar takara ta shugabanci na ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar zuwa kudanci na ƙasar. Abin kuma da ya samu amincewar jigajigan NDC da suka haɗa shi kansa Rabiu Musa na Kwankwaso da ke zaman jagoran arewacin ƙasar cikin jam'iyyar.
With a great sense of unity and solidarity, that as a loyal party member,
Da tunanin haɗa kai da abota, a matsayina na ɗan jam'iyya mai ɗa'a, na goyi bayan kai kujerar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC ya zuwa kudancin tarayyar Najeriya. Wannan zai baiwa yankin damar kammala wa'adin mulkinsa, sannan kuma ya zama kafa ta warke tsohon miki a mataki na ƙasa.
For true national healing.
Kuma an batu na mulki ma dai, shi kansa yanayin da taron ya gudana ya burge dama cikin gidan NDC, jam'iyyar da ke tunanin haɗa sashen kudu maso gabas na kabila ta Ibo da arewacin tarayyar Najeriya kan hanyar ƙara tsohuwa ta gaba ta siyasar. Injiniya Barnabas Igisi dai shine ɗan kunama na Plateau kuma da a cikin mahalarta taron.
Abin da Turawa ke kira carnival shine wannan ya wuce convention. Ka dubi gari, wuri ya cike, alhamdulillah.
Gashi suna cewa ta mai da takarar shugaban ƙasa kudancin Najeriya, ku daga arewa kun amince?
Daidai ne, za mu dawo da shi arewa? Ai ka san bai cancanta ba. Ko da yake ba a rubuce yake ba, amma muna da fahimta abin da ake kira karɓa-karɓa. Akwai zoning a ƙasar nan. Lokacin da kudu ke yi, arewa na hutu. In arewa na yi, kudu na hutu. Daidai ne.
Kuma kana ji jama'ar arewa da za ku kai tallar NDC za su karɓi wannan shawara?
Me zai hana?
Kuma zuwa ina 'yan NDC ke shirin suka cikin tallar tsarin? Ga suma na kuɗin dai, sabon tsarin yana zaman damar sake tabbatar da sabuwar tarayyar Najeriya. Dr. Hilary Ezekiel Chukwude ɗan takarar sanata ne a mazaɓar Enugu ta Arewa.
When there is a very
Duk da cewa dai akwai duhu mai muni, yanzu mun fara ganin alamun haske. Kuma ina so in faɗa maka cewar wannan taro na zama alamun sake gini na sabuwar tarayyar Najeriya. Saboda a NDC an kula da burin kowa, ba bambanci ba kuma cuta. Wannan na nuna maka cewar jam'iyya ce ta al'umma, ta mata, ta yara kuma ta 'yan Najeriya.
and for Nigeria.
In har haɗaka tana shirin ta ɗinke kudu da arewa, daga dukkanin alamu ƙalubalen da ke a gabanta da yana zama rikicin tattalin arziki da matsaro a tarayyar Najeriya. Sanata Kabiru Gaide tsohon gwamnan jihar Kano ne kuma jigon jam'iyyar.
Manoma an hana su noma, an shigo da shinkafa ta karya musu kuɗin abincinsu, yanzu an zo kuma ga yanda an sa taki ya yi tsada, noma ba za ka iya yi ba. Saboda haka da abubuwa da yawa za a gyaggyara insha Allah.
To amma da sun gudu su ce ku ne na bayar, ku ne na bana, menene zai soya? Ku ne kuka yi PDP, ku kuka yi APC, yanzu kuma ku na NDC.
To bari in gaya ma gaskiya, APC ta kafa gwamnati, Buhari lokacin da ya nasa ka auna nawa ake sai da buhun shinkafa ko masara a lokacin Buhari, nawa ake sayarwa yanzu a lokacin wannan gwamnatin, kaga da bambanci.
Abin jira gani dai na zaman tasirin NDC a ƙoƙari na burge da dama a cikin tarayyar Najeriya da ke nuna alamun komawa zuwa cikin inuwar addini da kabila yanzu. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
A jamhuriyar Nijar kuwa, a jiya Asabar ne a faɗin ƙasar hukumomi suka shirya tarukan gangami domin zaburar da al'umma kan matakan ɗauka bayan harin da 'yan ta'adda suka kai ƙasar Mali da ma yankuna kamar tafkin Chadi, inda suka yi kira ga al'umma a duk inda suke da su kasance masu sa ido kan tsaron ƙasa da nuna kishin ƙasarsu. Ga dai wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ɗauke da rahoto.
A nan birnin Yamai dai shugaban da'irar birnin Yamai ne, Kanar Sumana Garanke, ya kira taron gangami tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula domin ƙara faɗakar da al'umma da kuma nuna goyon baya ga ƙasashe makwabta na yankin Sahel da su duka suke fuskantar tashe-tashen hankula, inda aka samu halartar kusan dukkanin mambobi na hukumar mulkin soja ta CNSP da wakilan sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin mata da na matasa. Janar Ibro shine babban hafsan hafsoshi na musamman na fadar shugaban ƙasa. Ya kira ga al'umma ta ƙasa baki ɗaya.
Duk radda an ka ce wani ya zo da mugun nuhi, duk inda zai zauwa, kowane gari zai zauwa, kowane jiha zai zauwa, ya isko mutane waɗanda sun kai tsaye tsayen daka bisan duk in kashe su za a yi ba a kai ga na gaba. Wannan ne kaɗai muka iya yi. Dakwai tsammanin ko da wasa suna barin mu lahiya. Ku kamma jikinku matasa, dan in ba ku tona musu asiri ba kuma kun ci amanar ƙasa, saboda kun ji mugu ba ku gai ba.
Sai dai daga nasu ɓangare matasa ta hanyar ƙungiyar nan ta CGDN masu fafutukar kishin ƙasa, ta bakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin Ibrahim Boubacar da ake kira Ibe, ya ce daman kokowar matasa ne ake yi wa ita tunda su ne manyan gobe.
Shi yasa wagga gwagwarmaya da ake nan gayi, duka inda wani matashi yake, muna sa kira gare su mu tashi mu yi tsaye, mu yi tsayin daka, mu yi faɗakarwa, mu gaya ma mutane kakan da ya kamata a yi don mu rabu da 'yan ɓata gari da waɗanda ke son su zo su gurbana ƙasan ga tamu.
Su ma dai mata ba a bar su a baya ba, domin kuwa ƙungiyoyin mata daban-daban sun halarci taron gangamin wanda ya gudana cikin matakai na tsaro, inda ta bakin Madam Bawa Ramatu, babban abin da ya kamata a ba ƙarfi shine haɗin kan 'yan ƙasa.
Kaga taron gama ya gwada mu, ya gwada ma al'umman ƙasashen waje tsaye muke, kun ba mu ja da baya, sai mun ga ƙarshen su, suka ba su ganin ƙarshen mu insha Allah.
Babban abin da ke kawo cikas da a cewar hukumomi shine na labaran ƙarya da wasu ke yadawa don ƙoƙarin haddasa ɓaraka tsakanin al'umma, inda har wasu suka yada labarin cewa an kama gwamnan Yamai bisa wani zargi da ake masa. Lamari da hukumomin, musamman ma gwamnan na Yamai da kanshi Janar Asman Adamu Haruna, da na tattauna da shi a daura da taron, ya karyata tare da jan hankalin jama'a na cewa
Ba a cin gaba, ba a gina ƙasa ba haɗin kai. Wanda sun ka ɗauki ƙarya kamar sana'a, muna fata Allah ya musu kiyamu lele, su komo bisa hanya, su zo mu gina ƙasa, tunda mu ƙarya da aka yi ba ta ba mu tsoro. Mai son gina ƙasa ya taho, wanda bai son gina ƙasa ya ba mu lahiya mu gina ƙasarmu.
Ƙasashen yankin Sahel dai da suka hada da Nijar, Mali da Burkina Faso na fuskantar hare-haren 'yan ta'adda, wanda lamarin ma ya shafi ƙasashe irin su tarayyar Najeriya da ke maƙwabtaka da ƙasashe irin su Nijar da ƙasar Chadi, inda masu lura da al'amura ke ganin cewa muddin dai fa ba a gama ƙarfi da ƙarfe tare da dukkanin waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka wajen fuskantar wannan matsala ta tsaro, tamkar ana tufka ne tana walwalewa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka bar jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnati ce ta ayyana dokar ta ɓaci a lardin tafkin Chadi biyo bayan hare-haren 'yan Boko Haram wanda har ya kai ga rufe kan iyakokinta da sauran ƙasashe na tafkin. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Abdulrazak Garba Babani.
Gwamnatin Chadi dai ta sanya dokar ta ɓaci a lardin yankin tafkin Chadi bayan mummunan hare-hare na ranakun wato Litinin da Laraba da suka gabata. Waɗannan hare-hare biyu da suka yi sanadiyar mutuwar wato sojojin Chadi har mutum 26 da ma kuma wasu da daman gaske da suka jikata. A bisa dokar taɓacin da aka ayyana da ma kuma rufe kan iyakar ƙasar ta Chadi da sauran ƙasashe makotanta, amma ta kewayen tafkin Chadin wanda suka hada da Kamaru da Najeriya da Niger, wanda dokar za ta ɗau tsawon kwanaki 20 tana aiki. A cikin dai wayannan kwanaki na 20 ne dakarun gwamnatin Chadin za su yi ƙoƙarin tsaftace yankin daga wato wanzuwar 'yan Boko Haram a yankin baki ɗaya. A wata sanarwa da ya yada a gidan talabijin na ƙasar, mai magana da yawun gwamnatin Chadi wato Minista Kasim Sharif ya ce:
Au cours de cette séance, le Conseil a examiné la situation sécuritaire et humanitaire dans la province du lac Tchad, marquée ces derniers jours par une recrudescence des attaques barbares de la nébuleuse Boko Haram, le déplacement des populations et des menaces persistantes comme
Wannan tsari ne na musamman da zai baiwa jami'an tsaro damar kama waɗanda ake zargi da ba kuma tsare mutane na wucin gadi da ma kuma takaita zirga-zirgar mutane da hanyoyin sufuri gami da kuma jiragen wato ruwa. Minista Kasim Sharif ya ci gaba da cewa:
Il a ensuite remercié le gouvernement de la République fédérale du Nigeria de sécurité afin de traquer et de neutraliser les
A ƙarshe muna miƙa godiya ga gwamnatin tarayyar Najeriya na goyon bayan da ta ba mu da ma kuma kyawawan shawarwari da tsari da za mu bi wajen yakar 'yan ƙungiyar Boko Haram. Haka zalika da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake jaddada goyon bayanta mara misaltuwa ga ƙoƙarin da Chadi ke yi wajen yaƙi da ta'addanci da rashin tsaro a yankin na tafkin Chadi da ma kuma jajircewarta wajen samar da zaman lafiya, kwanciyar hankali da ma kuma ci gaba mai ɗaurewa. Sai dai fa a ɗaya gefen kuma jama'a 'yan kasuwa da 'yan zirga-zirga daga nan zuwa can da jirgin ruwa wajen gudanar da harkokinsu da kasuwancinsu da ma 'yan su na kifi za su shiga wani yanayi ne na damuwa na rashin samun aikin yi da kuɗaɗen shiga, wanda kuma haka zai haifar da wani yanayi na talauci tsakanin al'umma. Abdulrazak Garba Babani, DW Hausa, daga Injamena, ƙasar Chadi.
To idan muka je gaba kuma, a gobe Litinin ne za a fara wani taro na yini biyu na ƙasashen Afirka a ƙasar Kenya wanda ƙasar Faransa ta shirya. Wannan dai shine karan farko da aka shirya wannan taron a ƙasa renon Ingilishi maimakon renon Faransa kamar yadda aka saba. Batun da yasa ake ganin Faransa na ƙoƙari ne wajen ƙulla ƙawance da ƙasashe wanda bata yi wa mulkin mallaka ba. Ahmad Salisu na da ci gaban wannan labarin.
Ƙoƙari na ƙara yawan ƙasashen Afirka da Faransa za ta yi hulɗa da su da kuma yunƙuri na shiga wasu sassan nahiyar Afirka domin ƙulla ƙawance ne irin kalaman da ke fita daga bakunan masana harkokin diflomasiyya da ma siyasa a Afirka.
Bayan da Faransa ta ayyana cewar za ta gudanar da taron da ta saba yi da ƙasashen Afirka a ƙasar Kenya da ke gabashin Afirka. To sai dai Ulf Lizan da ke sharhi kan lamuran da ke kai komo a nahiyar ta Afirka na ganin yin taron na bana a ƙasar Kenya wani ƙoƙari ne da Faransa ke yi na farfaɗo da ƙarfin faɗa a jin da take da shi a baya a ƙasashen Afirka ɗin da kuma ƙoƙari na shiga a dama da ita a ƙasashe renon Ingilishi.
Frankreich hat sehr viel Ansehen und Einfluss in den frankophonen afrikanischen
Ya ce Faransa ta rasa ƙarfi da irin kima da take da ita a ƙasashen Afirka da ta yawa mulkin mallaka, musamman ma dai waɗanda ke yankin Sahel. Wannan ne yasa ƙasar take faɗi tashi na ganin ta ƙulla ƙawance da ƙasashe renon Ingilishi kamar Afirka ta Kudu da Kenya da ma tarayyar Najeriya domin girka kanta a matsayin wata babbar ƙawa ga ƙasashen.
Vermeintlich ja, wichtigste Partner Afrikas zu zeigen.
To yayin wannan taro na ƙasar ta Kenya dai, shugaban Faransa Emmanuel Macron da kuma takwaransa na Kenya mai masaukin baƙi za su tattauna kan lamuran da suka shafi tsaro da tattalin arziki da kuma alkinta muhalli ta hanyar amfani da makamashi da ake iya sabuntawa. Eve Amaizo da ke sharhi kan harkokin siyasa a Afirka ya ce raba garin da Faransa ta yi da wasu ƙasashen Sahel da kuma irin yadda ƙasashen gabashin Afirka, musamman ma dai Kenya, ke zaune lafiya da kuma samun bunƙasar tattalin arziki cikin hanzari ne ya sanya Faransa kulla yarjejeniyoyi irin waɗannan.
After pulling out of the Sahel, France is looking to shift
Ya ce bayan ficewa daga yankin Sahel, Faransa ta dukufa ne wajen neman waɗanda za ta yi ƙawance da su ta fuskar kasuwanci, musamman ma dai a gabashin Afirka, saboda irin damarmakin da ake da su na zuba jari a yankin, musamman ma dai a fannin makamashi da sufuri na kayayyaki da makamantansu, ba kuma tare da fargaba ta samun matsalar tsaro kamar yadda ake da ita a Sahel ba.
Project that can anchor long-term influence without relying on security.
To a daura da wannan ƙoƙari da Faransa ke ci gaba da yi na samun sabbin kawaye a gabashin Afirka da ma sauran ɓangarorin nahiyar ta Afirka, al'umma musamman ma dai a gabashin Afirka na zuba idanu domin ganin irin ribar da za su ƙirga game da wannan sabon kawance da mahukuntan na Fari ke ƙoƙarin kullawa. Har waye da dama na shauƙi na ganin irin abin da taron na Kenya wanda zai kammala a ranar Talata da ke tafe zai haifar.
To Ahmad Salisu kenan ɗauke da wannan rahoton. Kada da ya ku sha'afa, kuna shan sharhunan ne daga nan sashen Hausa na DW. To madalla, yanzu kuma ga sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka.
Jaridun Jamus na ci gaba da mayar da hankali kan matsalar tsaro da ke ta'azzara a Mali, inda jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ce masu kaifin kishin Islama da 'yan tawaye suna matsa lamba ga gwamnatin mulkin sojan Mali. Jaridar ta ce sojojin gwamnatin Mali da mayaƙan sa kai na Rasha sun fice daga sansanoninsu bayan da masu ɗauke da makamai da Abzinawa 'yan tawaye su ƙwace wasu garuruwa na arewaci, ciki har da Kidal. A lokacin da ta taɓo musabbabin nasarar da 'yan ta'adda na JNIM da 'yan tawayen FLA suka samu, jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ce baya rasa nasaba da ƙawance da suka kafa da nufin ganin bayan gwamnati da ke ci a yanzu. Ita kuwa Faznet ta ce rundunar sojojin haya ta Rasha ta kasa kataɓus a rikicin Mali, inda ta ce masu ikirarin kare Islama da 'yan tawaye na neman hanyar hambarar da gwamnatin mulkin sojan Mali, amma Moscow bata samar da taimako da ya dace ba ya zuwa yanzu. A nata ɓangaren, Zeit Online da ake wallafawa ta yanar gizo na cewa Mali ta zargi wasu jami'an tsaronta da haɗa kai da 'yan ta'adda wajen cutar da ƙasa bayan jerin hare-hare da suka haddasa ƙwace ikon sansanin soja na arewacin Mali. Ita kuwa Die Tageszeitung ta yi sharhinta ne mai taken "Sudan da Habasha na gab da fadawa yaƙi", inda ta je Sudan ta zargi Habasha da kai hari da jirage marasa matuƙa a filin jirgin saman Khartoum, yayin da ita kuwa Ethiopia ta ɗora alhakin sabon rikici a yankin Tigray akan Sudan. Jaridar ta ce wannan take-taken yaƙin na ƙara haɗarin ƙaruwar yaƙin basasa da Sudan take fama da shi yanzu haka. Duk ma dai da cewa gwamnatin Habasha ta yi watsi da zargin da ta danganta da maras tushe, amma Sudan ta kira jakadanta Addis Ababa don tattaunawa bayan da ta zargi Habasha da daular Larabawa da zama kanwa uwar gami na harin birnin Khartoum. Die Tageszeitung ta ruwaito cewa ma'aikatar harkokin wajen Habasha ta mayar da martani mai zafi, inda ta yi ikirarin cewa Sudan na taimakawa 'yan tawayen TPLF da makamai da kuɗi, tare da zama maɓuyar sojojin da ke adawa da gwamnati. A shafukan Welt Online kuwa, batu da ya ɗauki hankali shine yunkurin da Jamus ke yi na neman ƙarfafa haɗin gwiwa da Morocco ta hanyar ɗibar ma'aikata masu ƙwarewa daga ƙasar. Jaridar ta ce a ziyarar da ya kai birnin Rabat, ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya jaddada damammakin tattalin arziki ga kamfanonin Jamus a wannan ƙasa ta Afirka, inda ya nemi su ruɓanya ɗaukar ƙwararrun ma'aikata aiki.
Shi kuwa takwaransa na Morocco Nasir Burita ya yi kira ne ga kamfanonin Jamus da su haɓaka sa jari a ƙasarsa. Welt Online ta ƙara da cewa Jamus na son yin haɗin gwiwa a ɓangaren ƙera motoci da ɓangaren makamashi da kuma noma. Dama dai bayan Afirka ta Kudu, Morocco da ke yankin Maghreb ta kasance abokiyar ciniki ta biyu mafi girma ga Jamus a Afirka, kuma muhimmiyar abokiyar tafiya a yankin da ke fama da rikice-rikice. Za mu ƙare ne da batun zuba jari a nahiyar Afirka da ya ɗauki hankalin Neue Zürcher Zeitung, inda ta sharhinta mai taken yaƙin Iran na ƙara wa mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka kuzari. Jaridar ta ce attajirin